أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallo da sauraro, muna muku fatan alkhairi da fatan mun tashi lafiya. Allah ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu, ya kare zuriyarmu, ya sa mana albarka a duk inda muke. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan aiki da muke, sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu, ba don mu ba, don halayenmu ba. Allah ya mana haka domin ikonsa. A yi haƙuri ga baƙi wanda suka fara kama wannan channel ɗin na Tilawa Online TV. Kamar yadda nake faɗa kusan dukkanin bidiyon mu shine da Allah a riƙa mana uzuri, ana mana haƙuri. Mun sa wannan namba ne domin ƙarin bayani da kuma kamar bayanin da na yi jiya na cewa ga masu buƙatar magani a ko'ina suke a faɗin Najeriya, ko zan iya cewa nan gaba ma har Afirka, so za mu iya tura musu magani duk inda suke, amma da sharuɗan sai sun mun yi interview ɗinsu, mun san su kuma mun san daga ina suke. In mata ne, mai musu interview kuma sannan da yardan mazajensu, don duk abin da za a yi shi da tsari. Shine magani yana da haɗarin gaske. Baka ɗauki maganin da ya fi ƙarfin mutum ka bashi, ko kuma bai ma cikakken bayani ba, a zo maimakon neman ƙiba kuma a samu rama. Muna roƙon Allah ya wadatar da mu kuma kar ya gajiyar da mu. Shi yasa muka ce idan za ka neme mu ta waya domin ƙarin bayani, za ka kira mu daga ƙarfe 1 na rana agogon Najeriya da Nijar. Ƙarfe 1 na rana za ka iya neme mu, bayan ƙarfe 1 da minti 5 ko 6 za ka iya tuntuɓar mu a waya tun daga wannan lokacin har ƙarfe 4 na rana. To daga nan kuma sai gobe mun dawo ofis. Saboda abin da ya sa muka yi haka, na farko akwai aikin da muke yi, ba ma so mu shiga cikin haƙƙin aikin da muke yi na bayan Allah. Sannan kuma na biyu, wani lokaci mun koma gida muna cikin iyali. Kamar yadda nake gaya muku, iyalai suna da muhimmanci da yadda za a ba su kula da yadda za a ba su lokaci. Shi yasa muka ƙirƙiro wannan domin a tabbatar da gyaran iyali da kuma ingancinta da sanin haƙƙinta. To za a ga yanzu kamar ko a jiya akwai wanda sun kira ni ƙarfe 2, ƙarfe 1, ƙarfe 12. To duk da dai uzuri ne, mun san wasu ƙila ba su da lokaci sai a wannan lokutan. To amma da Allah ya haƙuri, lokacin nan ba lokacin amsa waya ba ne, domin lokacin mutum ya kusanci iyalin shi, wani lokacin kuma ka yi bacci ma baka san abubuwan da ke tafiya ba. To Allah ya mana jagora, Allah ya tara mu a cikin ladar. To mata, ga haɗin gwanda. Haɗin gwanda. Wannan haɗi shi muke kira da cewa sakishiya tagumi. In kika haɗa wannan, to sunan shi sakishiya tagumi. In kuma ke kaɗai ce sai a kira shi mutuka raba. Takalmin kasa ba, mutuka raba. Ki daure ki gwada wannan yau ɗin nan, ki je ki siyo ki gwada, duka bai wuce ₦500 ba haɗin da zaki. Ki siyo ki gwada yau ɗin nan, na ce miki yau Asabar. Yau Asabar 8 ga wata, watan 2, February, shekara ta 2020. Ki je ki siyo yau ki gwada haɗin gwanda. Ga abin da za ki haɗa. Za ki samo kankana, ki ɓare ɓawon kawai ake so ki ɓare. Banda wannan ɓawon mai tauri na ciki, kar ki cire komai da 'ya'yanta da komai, sai ki aje ta gefe daidai gwargwadon yadda za ki sha. Sai ki samo gwanda. Ita gwanda za ki cire ƙwallayen ciki, sai ki yayyanka ta ki zuba a cikin kankana. Sai ki samu dabino, ki jiƙa dabino kamar awa 3 a jiƙe, bacin kin cire ƙwallayen, sai ki haɗa shi ciki. Bacin kin haɗa su guri guda, sai ki markaɗa su. Ma'ana ki jajjaga su, ki blending ɗinsu, ki sa a blender ki markaɗa su gaba ɗaya. Bacin kin yi wannan, sai ki samu mazubi mai kyau, mai inganci, sai ki samu zuma. Wannan haɗin daidai Iya na kwana 2 ma za ki iya yi ba zai lalace ba. So in kika haɗa sai ki samu zuma mai kyau sai ki zuba, sai ki juya ki yamutsa. Allah ya sa kina da firij. Wayyo Allah, Allah ya sa kina da firij ɗan uwa. Sai ki ɗan sa shi ya ɗan yi minti 30 ko minti 20. In kin fito da shi sai ki bar shi ya ɗan sha. In kuma baki da shi za ki iya sha. Amma kar ki sha wannan haɗin. Kar ki sha wannan haɗin ki san ran nan kin san mai gidanki ba a wajen ki yake ba. Ki tabbatar a wajen ki yake. Kuma ki tabbatar kina da lafiyarki kuma shi ma lafiyar shi ƙalau. Kafin a sadu da awa ɗaya, ‘yar uwa yi amfani da haɗin gwanda. Sauran bayanin sai dai in ce muku to Allah ya sauwaƙe. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.